Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na SAF Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau, zan koya muku yadda za ku cire pop up notification a cikin wayarku. Misali, menene pop up notification a cikin waya? Pop up notification wani abu ne wanda yake fitowa a cikin waya. Misali, kai ka ajiye waya haka, to sai saƙonni su dinga shigowa a cikin wayarka wanda kai ba kai kake alaƙa da saƙonnin ba. Misali, kamar da kuke kallo, zan yi dropping ɗin down na wayata. Misali, kamar da kuke kallo haka, idan ka sauke su wannan abubuwan, kun ga yanzu kamar da kuke kallo nan gun an ce "You have three virus on phone." Kun gani ko? Gashi nan, "Click to remove all." Gashi nan gun an ce "Bet on the big leagues" nan ga misali kamar Bet Nigeria da suka turo dai wannan saƙon. Nan ma gashi kuna kallo kamar da kuke kallo nan, wannan ma hoton mace ne ga nan. Wani ma saƙon aka turo maka, sai ka ga saƙon na ba tsane. To amma mutane da yawa sun suka ɗauki wayar ka suka ga wannan saƙonnin, sai sun ga zaton kamar kai ne kake aiki da wannan saƙo. Mutane da yawa wannan abu yana ci musu tuwo a ƙwarya. To amma ba su hanyoyin da za su bi su cire wannan abun a cikin wayarsu ba. Don Allah da a cikin wannan bidiyo zan koya muku yadda za ku cire wannan abu. Amma da Allah ina so, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗina, baka taɓa halarta ba sai yau, da Allah ina so ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa tunda za su da abin da ɗora ya same sai zuwa gare ka. Kuma kana cikin channel ɗin, da Allah ka kalli bidiyon, ka danna min alamar like, hakan zai sa in ji daɗi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi za ka bi ka cire pop-up notification a cikin wayarka? Za ka shigo menu ɗin wayarka kamar haka, kamar da kuke kallo, wannan shine menu ɗina. Sai ka zo nan gurin da aka sa Chrome, wannan Chrome ɗin sai ka taɓa ta kamar haka. Bayan Chrome ta buɗe maka, sai ka zo sama, ga wasu layuka kuna kallon su guda uku, wasu donguna guda uku kamar da wannan mouse ɗina ke kai, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ta watsa maka wannan abubuwan, sai ka sako ƙasa, ga wani gudu aka ce settings, sai ka shige shi kamar haka. Bayan ka buɗe settings, sai ka sauka ƙasa a hankali. Wannan gurin aka ce site settings, kuna kallo ko? Sai ka shige shi kamar haka. Bayan ka shigo nan gurin, ga wani gudu aka ce pop-ups, kuna kallo ko? Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, wanda aka sa pop-ups ɗin ga kuna kallo, to sai ka zo nan gurin, sai ka kulle shi kamar haka. Bayan ka kulle shi, sai ka sake koma baya, tunda saƙonnin suna da yawa. Wannan gurin aka ce notifications, kuna kallon sa ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. To kaga yanzu notification ɗin, bayan ka kulle abin, ko da wani website ɗin zai turo maka, wayar ta za ta iya vibration, tunda ka ganta akan nan ta ce vibration ɗin nan. To sai ka zo nan gurin, sai ka masa alama wannan gurin, sai ka kashe shi. Sai ka zo nan gurin aka ce notifications, kuna kallo ko? Sai ka taɓa nan gurin ma, shi ma sai ka kulle shi. Bayan ka kulle nan gurin, su ma za ta iya kasancewa JavaScript su ma suna maka irin wannan saƙon. Shi ma sai ka shigo JavaScript ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi. Wannan gurin da aka ce, ka gan shi yanzu yana buɗe, sai kulle shi ma kamar haka. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka kulle pop up notification a cikin wayarka. Da Allah ina so, idan wannan ne zuwanka na farko cikin channel ɗina, da Allah ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawar sanarwa tunda za su da abin na ɗora ya same sai zuwa gare ka. Idan kuma kana cikin channel ɗin, da Allah ina so ka danna mu alamar like, hakan zai sa in ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.